Zan so mu ɗan yi taliki kaɗan akan menene sifofin shugaba. Ba mai tsawo ba, menene sifofin shugaba? Idan za ku yi ta'ammul cikin Alƙur'ani mai girma, sai ku ga su wane ne Allah ya ba shugabanci, sai ga me Allah ya faɗa a kansu a tarihin ɗan Adam. Ka faro tun daga Annabi Adam alaihi salam, me Allah ya faɗa a kan shi? Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati. Ko ka koma Annabi Dawud da Sulaiman, wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil ardi idh nafashat fihi ghanamul qawmi wa kunna li hukmihim shahidin. Mene? Fa fahamna Sulaiman. Ko fa fahamna Sulaiman. Shi ma Dawud din ga ya can Allah na ga mashi wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. To haka zaka samu duk wani wanda Allah subhanahu wa ta'ala wa warita Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Ullimna ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri. Ma'ana abin da muke so mu nuna, duk wani wanda Allah ya shugabantar, in ka koma ka ga me yasa Allah ya shugabantar da shi, zaka samu ilimi ne ya bambanta da sauran. Ko Annabi Yusuf da yake neman a Azizu Misra ya daura shi akan khaza'inul ardi, me ya ce mashi? Qalat alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. To kaga bayan ilimi abu na biyu da ake buƙata amana, ko inni hafizun alim. To amma yan uwa, wani ilimi ake nufi? Nan wajen yana cikin wurin da mutane ke kuskure. Ilimin da ake nufi shine ilimin wannan abin da zai yi din. Ba ana nufin ilimin ilmin tauhidi da ilmin fiqhi da ilmin tafsir, ya fi sanin tafsiri ko ya fi sanin hadisi ko ya fi sanin, ba abin da ake nufi ba ko kaɗan da ilimi kenan. Abin da ake nufi da ilimi, ilimin wannan abin da ake buƙatar shi a wannan lokacin. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwan da muke so. Ba a ce wato malamin addini abin kaddamarwa ne, amma shi ilimin addini wannan wani maudu'i ne mai zaman kansa da kila wata rana ko a nan ko a wani waje za mu iya tattauna shi. Ilimin addini ya sami wani tuntuɓe a tarihi, sai aka raba shi da rayuwa, sai aka raba shi da rayuwa. Da zamanin Imamu Malik da irin su Abu Hanifa karni na biyu, dama maganar zamanin sahabbai wannan al'asru zahabi ne, da zamanin waɗanda suka zo bayan su karni na uku irin zamanin su al-Imam Bukhari kenan, su Ahmad ibn Hanbal, da zamanin wanda suka zo bayan su karni na huɗu irin su zamanin su Al-Hakim, su Abu Nu'aym da sauransu, da zamanin bayan su karni na biyar irin zamanin su al-Imam Al-Ghazali, da zamanin bayan su haka duka wannan qurun din in aka ce malami zaka samu. Ka duba har su al-Imam Al-Qarafi wanda suka zo a karni na bakwai. Amma al-Imam Al-Qarafi wata rana sarkin garinsu, sarkin Masar a lokacin, yayi kukan yana da lalura baya iya tashi sallar asuba. Al-Qarafi babban malamin fiqh ne wanda babu irinsa a fiqhun Malikiya a zamanin sa. Shine mawallafin Az-Zakhira, shahararren littafin nan ta Malikiya. Babban malamin fiqh ne na ban mamaki na duniya, ba wai ma na Malikiya kadai ba. Akwai fannin da ma rubuce-rubucen da ba a ma sami wanda ya irinsa ba kafin shi, kuma har yanzu ba a sami wanda ya yi ba. Shine fannin wannan furuk din nasa ko duk da yayi istifadan su daga malamin sa Al-Izz ibn Abdussalam. To amma al-Imam al-Qarafi da ya koma gida sai ya sana'antawa wannan sarkin wani na'ura ko wata na'ura wacce za ta riƙa tashin sa duk lokacin asuba ya kusa. Faqihi, amma shi yake sana'anta na'uran da za ta tashi mutum daga bacci har a zamaninsu. Wata abin da nake so in ce, in ka lura da na faɗa kwanaki a wajen karatu, Imamu Malik ai manya-manyan masana tattalin arziki ne.
Shi yasa in ka kalli littafin su zaka ga ya cika da fiqhun mu'amala, kasuwanci da daqa'iq din abin da ya shafi mu'amalolin duk wata mu'amala da ɗan adam yake da ɗan adam na cinikayya da sauransu. A zamanin su sun yi takaninin shi, sun yi tanzirin sa. Amma yanzu a zamanin mu sai ka sami mutum ana nuna shi da yatsa, faqihi ne, ba irin shi a garin su. In ka ce a kaman Abuja misali ko Zaria, ban ce Kano ba, in ka ce ya kawo yadda ake raban gadon raƙumi, cikin minti 5 zai rabe maka raƙuma. Kila in ka raba mutanen da ke wajen kashi 10, kashi 9 ba su taɓa ganin raƙumi ba. Amma inda za ka ce mashi yaya gadon shares, raban zakka nake nufi, ya zakkan shares yake, sai ya fara zuba. Ba faƙihi ba ne kawai, hamilu fiqihin ne ghairu faqihin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko, rubba hamili fiqihin ghairu faqih. Ba za ka zama faqihi ba sai ka zama za ka iya tanzilin, za ka iya sauke wannan karatun naka da kake da shi na Alkur'ani da hadisi da maganganun malamai don warware matsalanka ta yau ta zamaninka. Duk malamin da ba zai iya sauke karatun shi a zamaninsa ba, a rayuwarsa ta yau da kullum ba, to fikihunsa na kastacciya ce, yana dai haddace da kalmomi ne kawai a cikin kansa. To wannan gajiyawan a ilimi yana cikin abin da ya cutar da ilimi a wajen mu, ya mai da ilimi ya iksadin shi wani nau'i na uku, ya zama wato ana kiran mutane malamai amma ba su da solution ga matsalolin al'umma, ba su da amsa ga matsalolin al'umma. Idan wanda ya karanta ilimin zamantakewa ko ilimin tattalin arziki ko makamantan wannan ya zauna gaban su yana fira da su, sai ya ga kamar yana fira da wani mutum na shekara 500 ko 700 da suka wuce. Bai gane zamaninsa ba, kuma bai san hanyar magance matsalar wannan zamanin nasa ba. To har sai malami ya san addini, ya san yadda zai tanzilin wannan addini. In ba haka ba, na a masallaci kabli ba'adi da sauransu zai ci gaba da wannan layin sa ne, amma ba shine wannan ilimin da ake nufi ba, dan magana ce ta gudanar da rayuwar al'umma.